Yanwa Ramadan kofan alheri ne, ɗakin alheri ne, wurin alheri ne, wanda bawa zai kimsa domin ya samu yardan Ubangijinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai kyauta ne, mai bayarwa ne, amma kyautansa ya fi iska da yake kaɗawa a watan Ramadan. Bayan Allah da sun san Allah, da Allah ya ba su arziki, suna tanada ciyarwa ne da yin alheri da gina al'umma a cikin watan Ramadan. Don wata ne wanda shugaban talikai da ya san Allah yake ciyarwa fiye da na da. Mutum da yake so ya samu albarka a dukiyansa, ya samu rayuwa mai albarka, ya samu nagartan rayuwa, ya samu yardan Allah, ya ciyar da fakirai da marayu da al'umman da suke buƙata. Shi sa in ka je Madina da Makka za a gan cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa addini kamar maciji ne, amma raminsa yana Makka da Madina, zai fita je yawo, amma ƙarshen rayuwansa zai zo raminsa. Duk addini zai je ko ta ina, amma ƙarshe zai sake zuwa Madina da Makka. Madina, Makka, addini ba zai kauce har duniya tashi. Za ka je ka gan mutanen kirki a Makka da Madina, za ka yi mamaki yadda suke ciyarwa a lokacin Ramadan da ba Ramadan ba. Akwai mai kuɗin da aikinsa ya doki ma'aikata ne su je ƙofa masallaci da bakin hotel da ƙofa bandaki, ya ce ku zo walima, ku zo walima, za a ci walima. Ba a ce sadaka don kar ka je. An ce sadaka lalla ba za ka je ba. Walima, walima. Wata 2 da ya wuce da na je, na ga mutum a sayan doki shi aikinsa kenan. Tal, zo ga walima, zo ka ci walima. In ka ji ka ga abincin, ba wani mahaluki da ba zai iya ci abincin ko kowaye ne, ko wani shugaba ne, ko wani sarki ne. An yi shi ko yana ci. Ciyarwa kenan ban da infaki, ba abin da yake ma fakirai da miskinai a dukiyansa. Manzala sallallahu ake wasafa shi. Dukiya ya zo nan Ramadan bayarwa yake. Mu muna saman ana zance ciyarwa, sai mun ga kalla manyan manyan masu kuɗin nan, su ya kamata su ciyar. In kana da wani abu abinci kamar kwano 10, to makocin ka bashi da kwano ɗaya, bashi ɗaya, shi ka riƙe tara. Ka zama kai maka gina al'umma a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya faɗa wata aya a Kur'ani, duk mai hankali ya karanta wannan ayan zai tsorota inda baya ciyarwa, inda ya kasance maruwaci ne, inda ya kasance mai mako ne, ya kasance baya bayar komai, maruwaci ne, kulla kufan, kulla arzikinsa yake yi, ya tana zai aje masu ajiya da 'ya'yansa, bayan ajiya da bayan 'ya'ya, shi ya mutu kuma ana ta fitinan da za a raba gado. Zama bayan su bai ciyarwa ba, bai infak ba, ya gina gidaje, ya sayi motoci masu idon fara. Sama wasu 'yan boko namu, an tara kuɗin an je an zuba shi a kasan waje. Shi mutu kuma bala'i taso yadda za su yi. Wayansu ma matan suke kashe su, musamman wanda suke mata kasan waje. Sun gan cewa ita kaɗai ne miji ke so, shi a kashe shi. Sai ta ci gado, ta tafi ta ƙyale ka da 'ya'yanki. Ta ƙyale ka da 'ya'yanka. Baka da wani amfani. Jama'a, tara dukiya wai don ya mata, ‘ya'yanka da matan su ci, ba za ka ciyar da, ba za ka ma Allah ba, ba za ka gina lahira ba, asara ce. Allah yake cewa, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Ba za ku samu abin da ake kira nagarta, salihancin aiki, amma a kira ku mutane nagari. Shi kun ciyar da abin da ranku yake so, ba ciyarwar dukiya da baka so ba. Kana ciyarwa kai ma kana son wannan dukiya. Kana bayarwa kai ma kana son abu.
Amma kana ciyarwa don ranka yana so. Wannan shi za zama, shi za ka samu kirki, shi za ka samu na nagarta, sai ka zama mutum kirki a lahira. Lan tanalu bir. Kora Allah ya yi. Bir shi ne aiki na gari, aiki na yarda Allah, shiga aljanna. Wannan ba za ka same shi ba shi ka ciyar abin da ranka yake so. To mutanenmu har Ramadan zai gama ya tara kudinsa, kai abinci zai buɗe baki mai na ruwansa, ci sha ita ya kyankisa ya mutu, ya rasu ta fama da arziki da amaryansa. Amaryan ta ji ta nemi wani katu mai katu makogoro wawa shi ta aura, ta ringa ake shi. Gadon da ka siyo a Dubai a kan ta amaryarsa ta kwanta a kai da wannan wawa ta ringa ake shi. Kana kwance kabur ana maka tambayoyi. Jama'a, ba ce kara kula da iyali ba, amma a fara ciyarwa, a fara ciyarwa, musamman wannan wata Ramadan mai albarka. Allah ya sa mu dace.